Allah ya kiyaye. Na uku ya ce qatlun nafs, kashe rai. Masu kashe rai ba gaira ba dalili, to ba ƙaramin zunubi ba ne mutum ya kashe wani ba gaira ba sabab. Na huɗu shine akalun riba, cin riba. Cin riba ba ƙaramin zunubi ba ne. Na biyar aklu mali yatim, cin dukiyar maraya. Allah ya tsare mu cin dukiyar maraya. Wanda dukiyar maraya ta zama yau kaman ganima, abun wawasu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zamani na nan zuwa inda cin dukiyar maraya zai zama ruwan dare. Yau idan mutum ya mutu ba a yi saurin arba gado ba, to haka za ka ji ana ta gwaigwaya kafin ya kai hannun magada, ƙarshen ta kusan ƙarewa, ya kusan ƙarewa. Kowa so yake ya gwaigwaya. Eh? Sannan da in ba da zakka, annabi na cewa zamani na nan zuwa inda za a dinga in ba da zakka. Sannan na shida ya ce a tawalli yawmaz zahaf, mutum ya gudu a gurin yaƙi. Shi soja ya sadaukar da rayuwar shi ne, sai dai a kashe shi. Yanzu gudu abin tausayi, kwanan nan sojojin da aka kashe a jihar Borno a sansanoni aka ƙwace, aka kashe su, aka karɓe makaman, domin su 'yan ta'addan sun fi su makamai. Su 'yan ta'addan galibi ƙasarsu ce, yaƙin sunkuru ne. Yaƙin sunkuru shine ɗaya ya san gurin, ɗaya bai san gurin ba. Nan an kawo su ne kawai an zuba a daji, su kuma inda ba sani ba a cikin dajin. Kaga wannan yaƙin ai yana da wahala. Sannan ga informer, masu ba su labari, waɗansu su an yi sammako an karkashe su, an yanka wasu. Ka gani? To soja baya gudu a gurin yaƙi, dole ne ya kare ƙasa ko addini ko kuma a kashe shi. Ya riga miƙa wuya. Allah ji sojojinmu. Na ƙarshe, na bakwai, sai ce ƙasfin muhsanat, mutum ya ƙulla ma mace sharri, matar aure katangagga, katangaggiya wanda ba ta zina, ta kame kanta, amma ɗan abu ƙanƙani sai namiji ya ci mata mazinaciya, yana zarginta da zina, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana danganta ta da zina. Duk mutumin da ya wannan, malamai suka ce hadda namiji, ko namiji ne mutum ya kulla masa sharrin zina alhalin shi ba mazinaci ba ne, to ya aikata zunubin da babu irinsa, ballantana mace. To kun ga sihiri ba ƙaramin zunubi ba ne, yana daga cikin zunuban da wato musulmi kada ya kuskure ya raɓe su. A same ka da laifi a waɗansu guraren, amma kar ka yadda a same ka da laifi akan waɗannan zunuban guda bakwai. Allah ya kare mu da aikata laifi gaba ɗaya ba. ‘Yan uwa masu girma, Abu Huraira ya sake ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce man ataka hinan, wanda ya je gurin boka, fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara. Wanda ya je gurin boka ya ce a duba masa, shi.
Shi ba wai sihirin zai ba, yana son a duba masa ne, an yi masa sihiri ko ba a masa sihiri ba, a duba masa akwai sa'a ko babu sa'a, nan ya kafurta. Malamai suka ce akwai bambanci wajen a duba masa, a duba masa abin da aka yi masa ne ko a duba masa abin da zai faru a gaba. Idan a duba masa abin da zai faru a gaba ne, kai tsaye ya zama kafuri. Idan an yi wani sihiri ne, ya zama kafuri. Idan kuma a duba masa abin da aka yi masa ne, ciwo ne dame shi, larura ce ta dame shi, ya je gurin boka ya ce a duba masa, to wannan ya aikata wato zunubi.